Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da warhaka, sannu mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon. Ni ne Hamza Salisu a cikin wannan channel ta mai albarka, wanda zan ringa kawo man darasi na C++. Kamar yadda ku gani a farkon bidiyon da na gabatar, na yi sanarwa cewa zan kawo bidiyo ne ko kuma zan ringa darasi ne a kan C++, amma daga baya na ɗan ɗauke kafa domin na shiga yanayin jarabawa ne. Amma da yadda Allah yanzu haka na gama jarabawa ta, na zama free, zan ci gaba da kawo mana wannan darasin, ko kuma na ce zan fara kawo mana wannan darasin. A bidiyon mu ne zan yi bayani ne akan ɗan takaitaccen bayani akan ita wannan C++ ɗin da kuma a ina ya kamata ka yi amfani da ita, don mene amfaninta, a kwamfuta ake yi ko a waya ma za ka iya yi. Da haka ka bibiye ne daga farkon bidiyon na har ƙarshen sa, domin ba zan bari ya tsayi ba, domin na fi so na ringa yin bidiyoyin ƙananu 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 ta yadda mutum abin da ya zo koya kai tsaye yana koya, khalas ya fita ya je ya duba ya gani abin da bai gane ba sai ya rubuta min cikin comment kai tsaye, ni kuma sai na duba insha Allah na bashi amsa. Farkon fitowar C++ shine shekara ta 1985, yanzu shekara 36 ke da fitowarta. Ta fito ne, ko kuma na ce wanda ya fito da ita shine wannan, ko kuma na ce wanda ya kirkire ta shine wannan, sunansa za ku gansa. Sunan yana dan wahalar faɗa, watakila in na faɗa ba lallai na iya faɗansa daidai da daidai ba, saboda ba sunan Hausawa bane. C++ tana ɗaya daga cikin manyan yaren da ake amfani da su a duniya. Suna ɗaya daga cikin, tunda dai asalinta ta C ce, ita kuma C za ga an yi abubuwa da yawa a cikinta. Yanzu misali C++ an yi abubuwa da yawa da ita, misali kamar Facebook, su YouTube, su Instagram, za ga duk akwai wani shashi na C++ a ciki. Da haka C++ tana ɗaya daga cikin programming language masu matuƙar muhimmanci. Da haka za ku ga C++ tana ɗaya daga cikin yaruka masu muhimmanci wanda ya kamata mutum ya koya. Wani zai iya cewa wannan wani yare ne, a wannan ba yaren mu bane na magana na nema magana can ka gane, a wannan yare ne da tsakanin mutum da kwamfuta. Da haka in ka biyo ni cikin wannan darasin za ka gane komai dalla dalla. Watakila za ku iya ganin akwai wasu application wanda za ka iya amfani da su a waya ka ringa yin coding na C++, amma ni ba zan yi amfani da waya ba, domin duk wanda yake so ya koya ya zama babba ɓangaren ba zai yi amfani da waya ba. Da haka zan yi amfani da kwamfuta ne. Ga wanda yake so ya yi amfani da irin na kwamfuta, akwai wanda ake cewa Pydroid 3, za ka ga ana yin coding a cikinsa. Watakila kai ma za ka iya samun damar yin amfani da shi a waya. Application ɗin da ake amfani da C++ suna da yawa na kwamfuta, akwai su da yawa. Don haka ne zan yi amfani da wani wanda ake ce mai, don haka ne zan yi amfani da wanda ake ce mai Code Block. A bidiyo na gaba da yadda Allah zan nuna mana yadda zaka ɗauko wannan application ɗin na Code Block, ka ɗauko shi daga intanet, sannan ka yi installing ɗinsa a wayarka, ko kuma na ce a kwamfutar ka, kai ka yi installing ɗinsa a kwamfutar ka, sannan ka fara amfani da shi. A bidiyo na ukunmu na gaba zan nuna mana, zan yi bayani akan misali farkon application ɗin, yadda zai buɗe maka da komai, menene amfaninsa a cikin application ɗin. Da haka ku bibiye ni cikin wannan darasin namu mai albarka. Da wannan nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mu sha ruwa lafiya.